Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa ta hanyoyin sadarwa da kuma kafofin watsa labarai na talabijin da rediyo a lokuta mabambanta don isar da saƙon tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 23 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1441. Azumi ya nufo karewa. Allah ta'ala dai samu wanye lafiya. Ayyuka da muka yi a watan Ramadan, Allah ta'ala ya karɓa. Abubuwa da muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Ibadu da muka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su a mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da ake gafarta musu, ake biyan su da gidan aljanna a wannan wata. Tafsiri da muka yi, Allah ta'ala ya sa ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna. Abubuwa da suka dame mu a ƙasa ta Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana. Dukkan wata matsala da take kawo matsala a ƙasar nan, ko jin daɗi a ƙasar nan, ko kwanciyar hankali a ƙasar nan, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshenta. Muna roƙon Allah, wannan annoba da ake ciki, musamman na COVID-19 da duk wata annoba, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya nuna mana ƙarshensu a Najeriya da a duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo mana da halin aminci don ci gaba da haɗuwa yadda aka saba ana karantar da addini, ana yin ibadu da makamantansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen annoba, a samu falala na ci gaba da yin aikin hajji da umra a ƙasa mai tsarki. Allah ta'ala ya taimake mu. Da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 23. Gabanin nan, kamar yadda aka saba, babu laifi a fara da tambayoyi. Wannan ya ce ko ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta, ni ce nake bin bashi da na ba wa mutane don taimakonsu a lokacin da suke cikin halin tsanani na buƙata. Amma a yanzu suna da halin su biya, amma sun ki biya na. Tambayoyi na guda biyu. Na farko, shin rashin biyan bashi bayi da wata matsala ne? Rashin biyan bashi yana da matsala mana addini. Ta za a ce a karɓi haƙƙin mutum ba a bashi ba kuma a ce babu matsala addini? Akwai matsala. Hujjoji da yawa sun nuna akwai matsala. Daga cikin mafi girman matsala shine bashi iya cikin ayyuka guda uku ko kuma nauyi guda uku da suke hana mutum shiga aljanna ko da ya rasu, kuma kowane irin aiki ya gabata. Akwai hadisi a cikin Sunan na Imamu Tirmizi rahmatullahi alai Da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi ya ce isnadin hadisin ingantacce ne, a hadisi na 1572 yana cewa man mata wa huwa bari'un min thalathin, al-ghulul wal kibr wad dayn, dakhala al-janna. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce dukkan wani mutumin da ya mutu ya kuɓuta daga abubuwa guda uku. Na farko shine gululi, a wani riwaya kuma kibir din shine na farko. Na farko shine girman kai. Na biyu ɓoye kayan ganima gabanin araba. Na uku bashi. In dai mutum ya mutu iya musulmi ya kuɓuta da wannan uku, to zai shiga aljanna. Kaga bashi da cikin ababen da sai ka kuɓuta ka shiga aljanna. To tambayar shine, wa yake da yaƙinin ran yaushe zai rasu? Babu shi, saboda ilimi ne da ke wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Tun da ku babu yaƙini, mutum yana da safa ikamar kiyamarsa ta fara. In ba a biya mar bashin ba, daga nan ya fara samun matsala. Kuma mu duba fa aya mafi tsawo a Ƙur'ani, a dukkan Ƙur'ani mafi tsawon aya a fahimta ta dai aran ma ita ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin. Ko kana da wanda ya fita a cikin Bakara aya ta 282? Ita ce mafi tsawo. Dukkaninta in ka duba akan maganan bashi take yi. Mafi tsawon aya a Ƙur'ani, in ka duba Ƙur'ani ɗan Madina shafi guda, wannan aya ce ta 282 akan aya ɗaya ne. Ita kaɗai ce aya da ta shanye shafi guda a Ƙur'ani. Amma akan me take magana? Akan matsalar bashi. Cin bashi yana daga cikin abin da yake hana fiyayyen halitta yi wa gawa sallah. Musamman a farkon musulunci, ana bin mutum bashi, ko an kawo gawar yaro sai ce ana bin sa bashi, ya sai ce to kuma sallah ba zan yi ba. To musamman ko bashin da ma aka yi ganganci ba a biya ba, ana da halin biya ba a biya ba, wannan jinkirin biyan bashi laifi ne. Kai kana da ikon kwatan haƙƙinka, ka yi jinkiri ka ƙi karɓa a hannun wanda yake da halin ya biya, kai ma laifi kai addini. Saboda duk mutumin da yake bin ka bashi, kana da halin biya ka ƙi biya kuma ya barka, to ya tura ka ne halaka. Matukar ba cewa ya yafe maka ba, to ya tura ka halaka ne. So kula ga wannan bashi babban al'amari ne. Ga hadisai da dama da fiyayyen halitta da kansa yake neman tsarin Allah daga bashi, kuma yakan yi avoiding cin bashi, sai dai yayi mai, sai dai ya karɓi jingina. Har ya bar duniya sulkensa na hannun Bayahude, da ya ba da sulken aka bashi abinci ya ciyar da iyalansa. Saboda me? Saboda yana kaucewa cin bashi, sai ya tura sulkensa ya karɓi abinci. Kaga an yi kaban jingina ne, anan bai zama bashi ba, saboda kai ma kadarar ka na hannunsa. Akwai lokaci da idan ya kai yana iya mallakan ta in baka bashi wannan abun ba. Duka me? Dan ya kauce wa bashi. Su aka bashi bil hakika bala'i ne, kuma mutum kada ya garaje idan ya hau kansa. Allah ta'ala ya kare mu. Tambaya ta ta biyu, malam, shin rashin biyan bashin bayi da illa ne a lahira? To ai maganar da na yi kenan a yanzu, yana da illa, yana da illoli. Banda wanda na faɗa akwai ƙarin illoli. Misali, akwai hadisi mashhuri da ke cewa nafsul mu'min mu'allaqatun bid-dayn hatta yuqda an. Ran mumini gobe kiyama ana ɗaure shi ne da bashi da ake bin mutum. In an cire ran mutum yana mutuwa, sai a ɗauko bashin, sai a tamke bashin a jikin ran wanda ya mutu. Don haka kenan duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, ransa yana me? Yana ɗaure. Nafsul mu'min mu'allaqatun bid-dayn hatta yuqda an. Hadisin Tirmizi ne na 1078. Ran mumini ana ɗaure shi da bashi har sai ya biya. Imamul Iraqi rahmatullahi alaihi ce ma'anan wannan shine ran idan mutum ya mutu, maimakon yana rasuwa in ya je barzakh ya fahimci shi dan wuta ne ko dan aljanna, to shi wanda ake bin sa bashi ba a mar hukunci da tsira ko da halaka. Za a share al'amarinsa ne, shi gaba ɗaya bai ma san ina ya kama ba. Shi ba a sa shi wanda suka tsira ba suke samun ni'ima, ba a ce wanda suke cikin azaba ba. Al'amarinsa gaba ɗaya ba a hukunci akan, sai a rabu da shi. Wato a yi hukunci ma ya gane ina ya nufa, wannan ma rahama ce. To shi ba za mu a hukunci ba, barinsa za a yi a wannan halin kaskanci din. Shi bai san ina yake ciki ba. Jarabawa ne kuka yi aji, kaddar a duniya ma ba a lahira ba, kawai examination a duniya, a ce a ajin ku ku 100 ne, mutum 99 sun san sakamakonsu, 91 sun ci jarabawa, Guda takwas sun faɗi, amma kai kaɗai ne baka san ka ci ko ka faɗi ba. Waɗanda suka faɗi sun mafi kwanciyar hankali saboda sun san matsayinsu. Wataƙila wani ya fara shirye-shiryen yayi zai gyara, in akwai risitin yayi zai yi, in akwai sake jarabawa zai yi. To amma kai ka samu kanka baka ma san wani hali kake ciki ba. Result ɗinka ne an riga an yi withholding ɗinsa, kai baka san sakewa zan yi ko ba sake ko babu labari. To wannan shine illa ta bashi. Wajibi ne wanda ake bin sa bashi, in yana da halin biya, ya biya da gaggawa. In bai biya ba yayi zalunci, wanda bai karɓi haƙƙinsa ba yayi zalunci. In yana da bayi da halin biya, akwai uzuri mai ƙarfi. Wannan kuma a wannan aya ta Bakara ta 282 ta ce in ba akwai hali a ɗan ƙara masa jinkiri don ya samu, a ɗan ɗaga masa ƙafa don ya samu. Idan ya samu, shi kuma ya gaggawa ya biya. Mutum kuma ya roƙi Allah ta'ala, in ba dole bai haƙura da bashi. Mu koyi ɗabi'ar ba da jingina da sayar da abin da muka mallaka mu rufa wa kanmu asiri. In dai akwai abin sayarwa, in dai akwai abin jinginan, shi ya fi alkhairi. Ko wayanka ka ɗauka ka bayar jingina, ko kekenka, ko mashin, ko mota, ko kana da wani ɗan fili da baka gina ba, ba da shi jingina. Kana da wasu takardu da baka gina su, ba da kwamfutan ka jingina, ba ta maka amfani ba da ka je ka kwanta da bashi. Sahabbai sun fi ba da falala ga jingina. Mu kuma a yanzu wani lokaci mai cin bashin ma tun daga cin bashin baya da niyan biya. So da haka shi ma bai niyan ya biya ba. So da haka wanda ya ci bayi da niyan biya, yana da wahala Allah ya buɗe masa ya biya da shi. Yasa daman kuskure ne ka ci bashi ba da niyan biya ba. Kuma wannan gaskiya ɗabi'a ce ta mutane. Duk wanda yake da mu'amalan ba mutane bashi ya fahimci muna setting mummunan example, misali mai muni, saboda mutum ya ba da bashi, ya ba wani ya kibiya, wani ya kibiya, wani ya kibiya. To wani sai zo da buƙata ta gaskiya ta haƙiƙa da ya dace a taimake, sai a ɗauka shi da su duka iri ɗaya ne. Kaga kenan mun cutar da shi da mummunan ɗabi'ar rashin biya. Allah ta'ala ya kare mu duka, kuma Allah ya buɗa wa kowa da ba sai an ci bashi ɗin ba. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya saka muku da alheri da kai da Alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina cikin jarrabawa, na yi aure, na yi shekaru ban haihu ba. Sai muka rabu saboda shi mijin yana son haihuwa, ni kuma ban samu ba. Bayan na gama idda sai na yi aure, ina zuwa sai na samu rabo. Inda matsala take, shi kuma baya son haihuwa. A haka har haihuwa uku na yi. A yanzu ya ce duk lokacin da na sake juna biyu a bakin aurena. Ni kuma na ji an ce dakatar da haihuwan kai tsaye in ba dalili haramun ne. To malam, a yanzu yaya zan yi? To halinki abin tausayi ne. Na farko, mafi munin magana da ya yi shine ba cewa in kika yi ciki zan sake ki ba, cewa yi in kika yi ciki na sake ki. Mu gane bambancin. In cewa ya yi in ta yi ciki zai sake ta, to idan ya canja shawara a yanzu sai ya ce to ba zan sake ba, auren na nan ko ta yi cikin. Amma in sharaɗin da ya sa shi ne in kin yi ciki na sake ki kamar yadda kika faɗa, to auren ya mutu. Saboda matuƙar ta yi daga shigan ciki shikenan auren ya mutu. Hatsarin kuma mai iya yiwa cikin ya shiga ba a sani ba, a je a yi ta mu'amalan aure na wata 1 ko 2 ko 3 kafin ya bayyana. Wannan kuma shine matsala, saboda ba dole a san yaushe ya shiga ba. So kaga in ku aka ci gaba da mu'amalan aure ya shiga, me matsayin wannan mu'amala? Kaga ta fita kuma a cikin babin halal na mu'amalan aure. A cikin fatawar islamiyya na Mujamma'ul Fiqhil Islami, a mujalladi na 3, namba na 200, suna cewa bil ijma la yajuzu man'ul haml illa lid-darura, cewa dukkan malamai sun yi ijma'i cewa hana ɗaukan ciki haka kawai a hana ɗauka babu dalili na shari'a da ya shafi ko rashin lafiyar uwa ko 'ya'yan da suke haifa, kamar a ce SS ne da ko AS ko abin da ya kama da wannan, babu dalili na hatsarin ɗaukan cikin ga uwar ko kuma ga 'ya'yan da za a haifa. Suka ce ijma'in malamai sun ce wannan bai halatta bai, ma'ana haramun ne. Tambayar da muka amsa a baya akan tanzimul usra ne, Akwai bambanci a musulunci tsakanin ba da tazara aihuwa da kuma hana haihuwa. Ba da tazara shine mace tana haihuwa duk shekara ɗaya ko ɗaya da rabi ko biyu, kuma yana cutar da lafiyar ko 'ya'yan, sai a ƙara ba da tazara, wannan halal ne. Amma cewa mutum ya ce 'ya'ya biyu sun ishe shi, a magana mafi inganci wannan ba halal ba ne a musulunci. Mutum ya ƙayyade shi da kansa ya ce ga abin da ya ishe shi. Kuma abun takaici, muna gani a zahiri cewa a yanzu ana hana aihuwan, maza sun tsani haihuwa, sun tsani haihuwa. Wannan mafiya yawa haka ne a cikin 'yan uwanmu maza, 'yan kaɗan ne ke da kawaici, amma sun tsana. Kuma sai a riƙa ɗaukar laifin ana ba wa matar, wai ita ce mai laifin haihuwa. Don Allah, shi fertility yabo ne ko kuma abin aibatawa ne? A ka'ida yabo ne. A ce mace na iya ɗaukan ciki, ai yabo ne, ai cikar halitta ne na mace in Allah ta'ala mata baiwa da wannan. To ta aka yi kuma wannan yanzu ya zama illa ne gare ta, wanda ita fa kawai mu'amala ta aure aka yi, Allah ta'ala ya bata karuwa dalilin wani, amma sai ya zama ta yi laifi? Kuma ga hadithi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam cikin Irwaul Ghalil fi takharij ahadith Manar Sabil, hadithi na 1786, da manzo Allah ke cewa: "Tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathiru bikum al-anbiya a yawm al-qiyamah." Ku auri matan da suke haihuwa, suke ƙaunar ku, don zan yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Zan yi alfahari da namba ɗinku da yawan ku gobe kiyama. Ƙasashe nawa ne suke da yawa suka kwatanta kula da yawansu ya zo musu ƙarfi? Ka je ƙasar China ka gani, ba su da yawa ne? Duk duniya sun fi kowa yawa. Population na ƙasar China kusan ya ɗara population ɗin dukkan Afirka, duk ƙasashen Afirka. Ƙasa ce guda ɗaya, amma population, don har yanzu Afirka muna around 1.2 billion ne. Wannan ita ce ƙasa guda ɗaya, amma suna cikin halin da ake cikin Afirka na kunci. So da aka matsalar sau da dama ba matsalar haihuwa ba ne, matsalar rashin tarbiyyar 'ya'yan da aka haifa ne. To wannan kuma rashin tarbiyya, ɗaya ɗaya idan ka haifa baka masa tarbiyyar da ya dace ba, zai hana kai uba wuta ba. Kuma ita tarbiyya ba wayan mutum ba ne, taimakon Allah ne. In kai dukkan ƙoƙarinka sai ka dace, Allah ta'ala ya taimake kake yin nasara. Shi yasa sai ka yi ƙoƙari, sai ka bi bayan ƙoƙarin da addu'a, sai Allah ta'ala ya taimake ka akan haka. Amma a yanzu ɗabi'ar takin aihuwa ne, kuma a hakan ana takin aihuwan, abun tsoro shine rashin tarbiyya da ladabi karuwa yake arewacin Najeriya. Dukkan wata matsala da ka sani karuwa take, kuma ana kin aihuwa. Sannan mu tambayi kanmu, duk wanda aka haife shi ya kai shekara 40, 50, 60, waye tashi ya san hana aihuwa a gidansu? In hana aihuwa wani abu ne, ka duba da matan yanzu da iyayenmu da kakanninmu, suwa suka fi lafiya? Ka tambayi kanka, suwa suka fi lafiya, kuma suwa suka fi yawan aihuwa? Iyayenmu da kakanninmu sun fi iyalanmu a yanzu da 'ya'yanmu lafiya, sannan kuma sun fi su yawan haihuwa, kuma sun fi su hidima a gida. Amma duk da haka Allah ta'ala albarkaci rayuwa. Sannan duk da haihuwar da suka yi ba tare da sun tsaya kin haihuwan ba, kashi 99.9 cikin 100 sun gama rayuwarsu, sun koma zuwa ga Allah, ba su san cutar ulcer ba. Yanzu kuma gashi nan ta addabi mutane. Duk inda ka samu mutane biyu, ɗaya na da ita, sai dai wanda Allah ya kare. So matsala ce ba ta haihuwa ba ne, matsala ce ta mun ki tsayawa mu kula da 'ya'ya. Wannan kuma ko ɗaɗe ne ya ishe ka bala'i. Yanzu akwai 'ya'yan da saboda lalacewar tarbiyya arewa, rashin kula da rashin tarbiyya da rashin ya kamata, akwai ɗan da ubansa bai isa ya ce yayi yayi ba. To irin waɗannan ana iya gane su. Ɗan da bai mutunta ubansa zai mutunta wani? Duk yadda kaga ka manyanta, ka zama dattijo, kaga ɗan wani yana ganin ka ka tsufa ko ka shekarun ka sun ja ko ka haife shi maka walakanci, to haka yake ubansa. Wannan ita ce da biyar ba ta bambancewa. So mutumin da ya walakanta babansa, idan ya walakanta ka, zaka damu? Ba za ka damu ba. Zai ga uba ya ce na aiki ɗana ya ƙi zuwa, na ce kaza ya ƙi, na yi sa shi kaza ba zai yi ba. Haka suke ɗauka yaya da iyaye. To wannan ita ce matsalar mu a yanzu. Wajibi ne kowa ya duba me ke ƙarƙashinsa, ya tabbatar ya ladabtar da su. Ai wanda ya tashi shekara 40, 50, 60, 70, ai ba da zai baban sai ce kaza ka ce masa ba za ka yi ba. A lokacin fa aure babanka zai sa a yi, ya gama ce yana so yar abokinsa ne an baka, ko ba kai saka yi musu ba.
Kawai sai ka ce to baba na karɓa, na gode, shikenan an zauna lafiya. Saboda me? Saboda akwai nagarta a cikin al'umma da. Amma yanzu babu. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. So da haka ban san mai zan ce miki ba, abin da ya riga ya sa miki sharaɗi ne. Kawai mafita gare ki shine ki dogara ga Allah. Kar ki saba Allah saboda saba umarnin Allah akan umarnin wani mutum cikin abin da mutum yake da iko a kansa, kuma kai tsaye sabanin hukuncin Allah ne yana iya kai mutum zuwa ga shirka. Na biyu kuma mafita a wurin Allah subhanahu wata'ala ake nema ba a wurin mutum ba. Sai ki nemi mafita a wurin Allah subhanahu wata'ala. In kika nema Allah zai baki mafita. Mu duba aya ta ƙarshe a suratul talaq ta biyu, ƙarshen ta biyu da farkon ta uku, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Al'amarin ki mai da shi zuwa ga Allah, ki tsaya da addu'a da yin komai. Duk abin da Allah ya hukunta miki mai kyau ne. Babban hatsari shine ba a san yaushe ciki zai shiga ba, sai ki mara bayani. In har bai son zama da ke, to tun a yanzu ya sallame ki, saboda kada a je cikin ya shiga. Idan ciki ya shiga kuma a ci gaba da mu'amalar aure ba a sani ba gabanin ya bayyana, wannan kuma an shiga wani babi na daban. Tunda ya riga ya yi talaq ne bi shart. Duk lokacin da sharaɗin ya auku to shika ya auku. Mun ba da misali da muke magana kan ayoyin talaq da mutumin da ya ce wa matarsa in ba ta fi wata kyau ba ta saku. Ai wannan misali ne a fili. Da mutumin da ya gaya malamin sa Abu Zur'a cewa in malam bai haddace hadisi dubu kaza ba matarsa ta saku. So duk inda aka kulla sharadi, in sharadin ya faru shikenan abu ya kare. To wannan ita ce hatsarin da ake ciki. Allah ta'ala ya baki mafita. Arama bismillah, muna cikin suratul Baqara, za mu tashi darasi na 23 insha Allah ta'ala a watan Ramadana, hijira shekara ta 1441. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Aya ta 240 za mu tashi insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce walladina, waɗanda, yutawaffauna, ake ɗaukar rayukansu, minkum, a cikinku, wa yadharuna, suke barin, azwajan, matansu, wasiyatan li azwajihim, suka yi wasiya zuwa ga matan, mata'an, da jin daɗi, ilal hauli, zuwa shekara guda, ghaira ikhraj, ba tare da an cire su a gidajensu ba. Fa in kharajina, idan suka fita gabanin shekara ta cika, fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka aikata na kawunansu, min ma'arufin, na kyautatawa, abin da suka gani mai kyau ne. Wallahu, Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, ma'abuci hikima da kuma hukunci mai hikima a cikin nasa. Wannan aya malamai sun ƙara wa juna ilimi a kanta. Wasu malamai suna iya ganin aya ce mansukhiya, sai su kafa hujja da cewa ayar da ta soke ta ita ce aya da muka karanta a baya ta 234 a cikin Bakara, wato walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Sai su ɗauko wannan aya ta 234 su ce ta soke wannan. Wasu kuma su ce a'a, sai mun ɗauko ayar da ke cikin Suratun Nisa aya ta 12 da take magana akan ba wa mata haƙoƙinsu na gado da ya kama.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Jazakumullahu khaira. A batta 24 a bani wa lakum nisfu ma taraka.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Jazakumullahu khaira. Wa lahunna rubu'u da wa lahunna thumun. Bangare da malamai na biyu suka ce wannan su suke soke wannan aya din. Amma sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu a maganganunsa guda biyu da ya kawo, magana ta biyun ya ce wannan aya ba mansukhiya ba ne, ba a soke ta ba. Me dalili? Ya ce ba a cewa aya an soke ta sai dai idan jam'u bainahuma ya gagara. In ba zai yi ka haɗa ayoyi biyu kai aiki da su ba duka, ɗaya na warware ɗaya, to a nan ne ya zama dole sai a ce mataki na biyu sai a ce annasku, wata ta soke wata. Amma in dai jam'u bainal adilla yana yiwuwa dukkanin su biyu a yi aiki da su ta fuskoki da ya dace, to ba a da'awar cewa an soke aya. Haka a maganarsa mafi sabunta shine wannan aya ba a soke ta ba, hukuncin ta tabbatacce ne. Ayar gado ta 12 a cikin Nisa'i akan haƙƙin mata in kun rasu ku maza, matsayin ta na nan. Haƙƙin zaman idda da za ta yi na wata 4 da kwana 10 da ke cikin Bakara aya ta 234, hukuncin ta nan. Wannan kuma wani kyautatawa ne za ku yi wa mata na su zauna ƙarƙashin kulawar ku koda kun rasu na tsawon shekara guda, su kula da kansu gabanin Allah ta'ala ya kawo musu wani sabon aure. To da haka kowanne babin ta daban. Waɗancan babin wajibi ne, wannan kuma babin ihsani da kyautatawa ne. Yakan zama wajibi a wani zango gwargwadon haƙƙin abin da yake kanku kuka rasu ka bar su da shi. To da haka sai ce hukuncin ta ba a soke ba. Don haka walladina, lalle ne waɗanda yutawaffauna, mun yi magana akan yutawaffauna a babin ayar da muka yi magana 234 akan fuskokin da yasa aka ce yutawaffauna, saboda nassosi sun zo guda uku daban-daban ko fuskoki daban guda uku. In ka hada su waje sai zama yutawaffauna, waɗanda ake wafatin su, ake ɗaukar ransu, minkum, daga cikin ku, shine ku mutane, musamman waɗanda shari'a ta Allah ta hau kanku. Wa yadharuna, sannan ai wa yatrukuna, suke barin azwajan, matayensu, wasiyatan, suka bar wasiya. In ka ɗauki allazina, wannan shine asali mubtada. Wasiyatan a wata kira'a ce wasiyatun. In ka ce wasiyatan, to a nan sai ya zama jumla ce fi'iliya wacce take tana ginuwa daga mubtada wa khabar. To sai ka kaddara fi'ilinta, sai a ce walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yusunahum wasiyatan, ko kuma nusihim wasiyatan. A karatun farko shine suna musu wasiya, karatu na biyu kuma Allah ne yake musu wasiya da su bar wasiya, ko ya zama nusihim wasiyatan aw yusuna wasiyatan. To kaga kace yusuna wasiyatan aw nusihim wasiyatan, ya zama mai jumla fi'iliya. To zaman sa jumla fi'iliya sai zama kuma shine khabar na walladina, sai zama shine khabar din. In kuma kace wasiyatun, qira'a na wasiyatun, sai zama a nan an riga an goge khabar din kuma muqaddam ne. Wasiyatun sai zama muftada'a. A nan sai ka kaddara alaihim wasiyatun, sai zama wasiyar a kansu take, bi ma'ana an ɗora musu su bar wasiya. So da haka walladina, waɗanda yutawaffawna minkum, ake ɗaukar rayukansu a cikinku, wa yadharuna wasu azwajan, suke barin matansu na aure a baya, ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu, wasiyatan, to sai mu ce an musu, suna yin wasiya a baya, ko kuma Allah ta'ala ya musu wasiya, duka wanda aka faɗa ya shiga ciki. Yusuna wasiyatan aw nusihim wasiyatan, sai zama wasiyatan a wurin kamar a matsayin maf'ulin bihi yake zuwa, ko kuma ya zama a matsayin hal, duk yana iya ɗauka, ya ta'allaka da yadda aka yi li'irabinsa.
So da haka kaga kenan a nan sai zama jumla din ita ce jumla khabariya, walladina sai zama shine mubtada din nasa. A ka'ida wannan aya tana karantar da mu na farko muhimmancin wasiya don kula da mata. Musamman ka'ida ita wasiya a game ba a so musulmi ya rasu bai wasiya ba. Wannan ya sa malamai suka ƙara wa juna ilimi, wasu sun ce rubuta wasiya wajibi ne, wasu suka ce mustahabbi ne. Sun ƙara wa juna ilimi. A magana mafi inganci, abin da za a rubuta shi yake mai da shi matsayin wajibi ko mustahabbi. In akwai wasu nauyuyyuka a kanka na wajibi da in ka rasu magance sun an samu saɓani zai zama matsala, to rubuta wasiyar ya zama wajibi. Misali, biyan bashi wajibi ne. Ana bin ka bashin naira miliyan 1, ka rubuta wasiya iyalanka su sani ana bin ka miliyan 1 wajibi ne. Don me? Don cikin abin da ka bari na gado in ka rasu a nan za a zo a ɗauka. Kaga in ba suka hana mai shi, shi kuma ya gagara haƙuri, an samu matsala. Kuma kana buƙatar su biya da gaggawa don me? Don ka samu sauƙi a lahira ko a barzakh. To kaga a nan yana iya mai da wasiyar wajibi don me? Don akwai haƙƙin wajibi a kanka. Shi yasa aya ta Bakara ta 282 ta ce idza tadayantum bidainin ila ajalin faktubuhu. Kaga umurni ne rubuta wannan bashi din. To ya dace bayan kun rubuta agreement sai ka zo gidanka sai ka buɗe littafin wasiya sai ka ce mun yi agreement da wane yana bi na bashin naira miliyan 1, na karɓa, na yi kaza da kaza. Kaga wannan abin da ka rubuta yake validating abin da ke hannunsa, don kada baka rubuta a gidanka ba a zo a ce ga agreement da muka yi, ce abu ba mu san da shi ba don bai gaya mana ba. To ai ga sanya hannunsa, to wannan dai ba nasa ba ne, yayi kama da shi ne, kwaikwayonsa aka yi. To kaga matsala ta auku. A nan suka ce to wasiyyan ta zama wajibi don akwai wani nauyi na wajibi a kanka. Na biyu, takan zama mustahabbi idan ya zama mai babu wani abu na wajibi a kanka, sai dai wasu abubuwa kake so a yi bayan rasuwarka. Na uku, wasiya na da muhimmanci da za ta kai matakin wajibi idan ya zama akwai wasu abubuwa da kake so a maka na kiyaye shari'a. Yanzu mafiya yawan malamanmu na duniya, duk wanda ya rasu aka samu wasiya a gidansa da yi. Manyan musulmai masu kuɗin suka rasu ana samun wasiya a gidansu. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, rasuwarsa, kamar yadda fiyayyen halitta ya yi wasiya akan rasuwarsa, akan irin kabarin da za a masa, akan suwa za su masa wanka, da ya rasu duk an samu. Daga cikin wasiyarsa ya ce idan ya rasu a garin da yake kada a gaya 'ya'yansa da ke wajen garin har sai bayan an binne shi. Me dalili? Ya ce za su roƙi a jira su su iso. Jiran zai sa a yi jinkirin kai gawa makabarta, wanda kuma ya saba wa sunna. Na biyu, ya kira amininsa ya ce wane shi zai wanke ni da taimakon wane, sallah wane zai mini, sannan kabari irin kaza za a mini, makabarta da za a binne ni kada ta zama irin kaza, sannan takadduna da na mallaka a ɗauke su a kai cikin labirari na Aljami'atul Islamiyya da ke Madina, jami'ar musulunci, wurin da na karantar gabanin Allah ya kaddara dawowa na. In ka je maktaba ɗin su labirari, har yanzu akwai takaddun an ɗauko an ajiye su. To duk wannan wasiya ne. To wasiya al'amari ne, amma wannan ayar Allah ta'ala in ka ce nusihim wasiyatan, shi yake wasiya ga maza akan su yi wasiya akan mata. Da Allah duba kula da mace, ka duba al'amarin kula da mace. Nusihim wasiyatan, Allah ta'ala yake wasiya li azwajihim akan abin da ya shafi matansu. To kaga a nan in ka ɗauki general ma'ana za ka ga ɗaukan matakin cewa wasiya wajibi ne shi ya fi ƙarfi. A dalilin ƙur'ani wurare da dama da Allah ya maimaita wasiya za ka ga ya fi kama da wajibci fiye da wani abu. Arama, za ka nema mana misali?
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Wannan ita ma cikin Suratul Baqara kenan, aya ta 180. Kaga Allah ya ce kutiba, an kutiba, kalmar kutiba bi ma'ana furida. Idza hadara ahadahumul maut, idan mutuwa ta halarci tsare su yayi me? In taraka khairan wasiyya. Kaga wannan umurni ne, kutiba ta fara da shi, shine ba a so musulmi ya mutu babu wasiya a rubuce, will da ya rubuta da za a je a ɗauka a duba a ga me yake so a yi, wa yake bin sa bashi, wa yake bi bashi, me yake so a yi, wani aikin alheri yake so a masa da dukiyarsa. Duk wanda ya dace shiga cikin wasiya sai a rubuta. To amma wannan ayar don musulunci ya nuna kula da mata da yake yi, gaba ɗayanta an yi magana ne akan haƙƙin mace, cewa miji ya yi wasiya akan haƙƙin matarsa ma a kyautata mata bayan mai bayan rasuwarsa.
Shi yasa a yanzu sai ka ji takaici, wai matan wai har ana iya yaudaran wasu, wai musulunci bai kula da su ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addinin da yake maganan a yi wasiya akan haƙƙinki kuma a ce bai kula da ke ba, bayan ma fa mijin ya rasu, ba a kansa ake magana ba, akan haƙƙin matar da ya bari a baya ake magana. Kuma manzo Allah sun sai ya mana bayani akan muhimmancin wasiya a hadisai da yawa. Min babil misal, akwai hadisin Bukhari da yake cewa baya halatta ga musulmi ayyabi ta lailataini illa wa wasiyatuhu maktuba indahu. Hadisi na 2533, 2533, cewa baya halatta ga musulmi ya kwana dare biyu face iya da wasiya a rubuce tare da shi. Kana da wasiya? A ka yi ƙoƙari ka fara rubuta daga yau, daga jin wannan saƙon. Kina da wasiya? A ki fara rubutawa. Ina bin wani bashi, wani iya bina, ga abin da nake so, ba ni so in rasu a yi ihu a kaina, saboda ana azabtar da mamacin an yi kuka. Wani nake so inda hali ya mini wanka, wani nake so inda hali ya mun sallah. Irin wannan ana samun waɗanda suke, sai dai sun yi karanci. Sau da dama wani zai rasu sai a kira ni, sai a ce wani fa yayi wasiya ce kai za ka mar sallah. Na samu wannan ya faru lokuta da dama. Amma in ka duba adadin waɗanda suke wasiya da wanda ba sa yi, waɗanda ba sa yi su suka fi yawa. Wajibi ne a yi ƙoƙarin rubuta, musamman akwai haƙƙoƙin wajibi a kanka. Allah ta'ala ya ce a rubuta wasiya ko a yi wasiya li azwajihim, zuwa ga matansu. Li yana ɗauka ko a gaya musu wani abu, sannan in abun su ya shafa shine sai a gaya wasu ga saƙon da na bari akan iyali na wance ko iyalai na wance da wance da wance da wance, sai ka irga abin da kake so a yi. To a nan gurin sai Allah ya ce mata'an ilal haul, za a kyautata musu su ji daɗi ilal haul, zuwa ga shekara guda. Shine ka rubuta wasiya, in ka rasu in akwai buƙata matarka ta zauna a gida ko matanka su zauna ilal hauli, shekara guda, ghaira ikhraj, kada a kore su a gida. A ci gaba da kuma kula da su da ciyar da su da tufatar da su gwargwadon abin da ka mallaka. Shekara guda za a ba su annafaka wasukuna wa ma ashbaha zalik, ciyarwa, masauki, tufatarwa. Allah ta'ala ya ce ilal haul, zuwa shekara guda za ka yi wasiya ce a iyalinka ta zauna. Kaga a nan in ka ce shekara guda, a karatun bayan mun ce a jahiliya suna wannan, amma su sukan kai su can jeji ne ko gidan gona a kulla mace, babu wanka, babu tsafta, babu mai zuwa wurinta, ba ta cin abinci sai za ta mutu, ba ta shan ruwa sai kishirwa zai kashe ta. Azaba ake musu. Musulunci da ya zo sai ya ce to maimakon abin da suke a jahiliya na azabtar da mata da mazan su ya rasu, ku ku ajiye su a gidanku, ku saka su zauna shekara guda. Shekara guda na farko wata 4 da kwana 10 ga wanda ba ta da ciki, na'am, a matsayin na me? Na iddar rasuwa. Sannan sai a ƙara mata wata 7 da kwana 20, shi kuma na me? Na ta zauna ta huta, ta nutsu, ta dawo cikin hayyacinta, ta yi cikakken tawakkali zuwa ga Allah saboda rashi da aka mata na me? Na mai gidanta, ta kuma yi zaton me Allah zai kawo nan gaba. Kaddara lokacin da take ta kaba ba ta samun time din gaye, ba ta yin kaza, tana kammala ta kaba wata da kwana 10 sai babban ɗaya ce to an ban gado, gidan nawa ne, fita ki ban waje, kuma ba uwarsa ba ne, ina za ta je ta? Kaddara babanta bai da muhalli, kaddara iyayen sun rasu, ta shiga wani hali, ta walakanta. Sai Allah ya ce to ku bar su shekara guda. Wata 4 da kwana 10 nan ta yi ibada na Allah na takaba. Wata 7 da kwana 20 su yi tunanin kuma me zai biyo ba a yanzu, aure za a sake yin aure ne, ina za a sami mai gida, me da me dace a yi. Look at yadda addini yake kula da mata ga Allah. Wata 7 da kwana 20 aka kara mata ta zauna a gidan, kuma in akwai wadata a bata abinci, a tufatar da ita, a kula da ita, duka dan me? Dan ta tunanin rayuwar gaba kuma ina za a shiga. Saboda kana cire ta bayan ta kaba, wata ta gayyara, ba inda za ta shiga. Amma in ka ba mutum shekara guda, insha Allah ta'ala gabanin ya shiga ya cika, za a samu yadda za a yi. Kisa Allah ya ce mata'an, wannan mata ɗin shine za a jiyar da su daɗi, za a kyautata musu. Ya ƙunshi cewa wanda ke da arziki ya bayar gwargwadon arzikinsa, wanda bai da shi shi ma ya gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sa zai mai zai iya yi. Wannan kuma ke ƙara bayyana mana hikima ta aure da in ta samu ake kyautatawa mata irin wannan kyautatawa. Shi aure gaba ɗayansa ana so idan miji zai auri mace, bayan yana ƙaunarta ya zama akwai tausayi. In aka samu tausayi to kyautatawa ya fi yawa.
Waɗannan duka wannan ya shiga cikin ɓangaren caring ne, kulawa. Shine idan za a yi auren a yi shi don Allah, don Allah. In aka samu wannan ana nasara. Har ma za ka nemi ko misali a Ƙur'ani da zai goyi bayan wannan magana?
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Jazakumullahu khaira. Aran ma ka mana wa min ayatihi cikin suratul Rum aya ta 21. Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi, iya daga cikin ayoyin Allah, alamomin da ke bayyana maka samuwar Allah ta'ala, an khalaqa lakum, ya halitta muku, min anfusikum, daga kawunanku, azwajan, matayen aure, litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa gare su. Allah ya halatta muku mata me? Litaskunu ilaiha, don ku nutsu gare su, nutsu gare ku. Sai ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. To kalmar rahama din ita ce munasaba. Allah sai sanya muku mawadda, ƙaunar juna, wa rahama, da kuma tausayin juna. Waɗannan ababe guda uku idan aka rasa su a aure to an samu bala'i. Na farko aka rasa mawadda, ƙauna. Miji na ƙaunar matarsa, mata na ƙaunar miji. In an rasa wannan akwai matsala. Na biyu wa rahama, in an rasa tausayi tsakaninsu akwai matsala. Na uku litaskunu ilaiha, in aka rasa nutsuwa, ya zama kana tare da iyalinka ko kina tare da mai gidanki ba ki da nutsuwa, to akwai matsala a aure. Ababe uku ake so aure ya samar muku: kuna ƙaunar juna, kuna tausayin juna, sannan zaman ku da juna ya fi a ce ba ku tare. Ta ji in mai gida ya fita gidan babu daɗi, shi ya ji idan ya bar gidansa bai jin daɗi sai ya dawo wurin. Ko da ya ji daɗi a wuri ba inda ya kai gida. To sai zama waɗannan ababe guda uku an samu ribar aure. So duk ma'aurata a auna a gani, akwai nutsuwa, akwai ƙauna, sannan akwai tausayin juna. In an samu biyu babu ɗaya a yi ƙoƙarin neman sa. In an samu ɗaya babu biyu a yi ƙoƙarin neman su. In an rasa duka uku an yi asara. In an samu duka uku an samu ni'imar Allah, sai a gode masa, Allah ya tabbatar da su ya ƙara su. Kaga me yasa miji yake wasiya cewa in ya rasu a bar mace a gidansa shekara guda ta yi ta gaba wata 4 da kwana 10, a ƙara mata wata 7 da kwana 20 ta huta ta tsara rayuwarta nan gaba? Saboda iya tausayinta. Mijin da baya tausayi ba zai yi wannan ba. Kaga hikimar kenan, iya tausayin ta yasa yi wannan. Kana tausayin wanda yake me, wanda ka damu da shi ne, in ka rasu yayi zai yi. In muka duba cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, hadithi na 92 a wani bugu, wani bugu na 96, annabi sai cewa ittaqullaha fin nisa fa innahunna indakum awan. Annabi ya ce ina ce muku ku yi takawa, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah cikin haƙƙin mata, in ji annabi. Saboda me? Saboda su a wurin ku kaman wasu fursunonin yaƙi ne fa aka ba ku. Ku duba yadda mace take, kai ka bata wajen zama, kai kake ciyarwa, kake tufatarwa, fita anguwa sai ta nemi izininka. Ta zama gaba ɗaya rayuwarta an ɗan fara a jikinka. Annabi ya ce to ku ta kyautata musu mana. Ko kai aka sa wani mutum aka ce ba ka da ikon fita a gida sai da izininsa, ba inda za ka zauna sai inda ya baka abinci sai ya baka, kai ka zauna kana kula da 'ya'yansa, rayuwar da sauƙi a ciki. Za ka ga duk wanda aka ce ka masa wannan ya dace shi kuma ya kyautata maka. Shi sa annabi ya ce to ku kyautata musu, rayuwarsu ta dogara gare ku da yawa. Kar ku duba yadda Allah ya ɗora nauyinsu a kan ku ku walakanta su, kar ku yi wannan. Dama ce, in Allah ya ga dama da sai ya yi ka macen, kuma ya yi ka macen mummuna ko ba mai so, amma sai Allah ya yi ka namijin kuma ya baka daman kai kana da ikon ka samu ɗaya ko biyu ko uku ko hudu, wanda ita ba ta da wannan dama. To maimakon ka tausaya mata bisa ga wannan hali ka mutunta ta, sai zama kuma dama ce kai ka walakanta ta. To shi sa addini ya ce a kiyaye wannan, ku tausasa musu, ku ji tausayinsu, ku kula da al'amarinsu. Duka me? Don Allah ta'ala ya kare haƙoƙinsu ya kuma nuna yadda ya damu da su, Allah subhanahu wa ta'ala. So duk waɗannan abubuwa ku kiyaye na mata. Kaga kenan an ƙara mata wata 7 da kwana 20 bayan ta gama me? Bayan ta gama idda. Don Allah banda addinin musulunci na ka samu wannan tsarin.
In banda addinin Musulunci, ka gaya mun ina ake da wani tsari kamar wannan? Gabanin fa zuwan Musulunci, ba wai gata ake wa mace haka ba, ita fa kayan gado ne. In an tashi fa a gado ake raba ta, sai a ɗauki mace sai a raba gado da ita. Gabanin Musulunci kin 'ya'ya mata ake, amma yanzu ga wanda ya fahimci addini, wallahi ba ka in 'yarka mace. Wani lokaci ma sai ga 'yarka mace ta fi shakuwa da kai fiye da namiji. Sau da dama lokaci da samu ma wasu 'ya'ya matan sun fi jinƙai ga iyayen fiye da maza, ko ba haka ba ne? Yana iya faruwa kaga wata 'yarka mace tana tausayinka da jinƙanka fiye da ɗa namiji, yana iya yiwuwa. Kamar yadda yake iya yiwa wani namijin kuma ya fi macen tausayi, yana iya yiwuwa da jinƙai din, ko ina ana samu. Amma yijuwa ne bisa ga tsarin halitta, mata sun fi tausayi, sai dai yan kaɗan a maza. Mata bisa ga tsarin yanayinsu da tarbiyyarsu da kulawansu da yadda aka rene su da yadda suke reno, sun fi tausayi, sun fi kiyare akan mafiya yawan maza. Akan samu maza masu kiyarin da za su iya fin wasu matan, sau da dama ana samu, amma nasu ya fi yawa. Na biyu, idan ka duba gabanin zuwan Musulunci, mace fan aka haife ta ba fa kula ake da ita, uba yana son ta har ya mata dinki irin na yanzu, ko ya sa mata suna, ko ma ya riƙa mutunta ta ba. Gabanin Musulunci fa yanzu mata walakantar da su ake. Ita da ake cewa mata'an ilal haulin nan yanzu shekara guda, gabanin Musulunci abun kunya ne a cewa uba an haifa masa da, guduwan mutane yake, baya ma sha'awar mu'amala da su. Saboda me? Saboda bakin cikin abin da aka haifa masa. Har ma za ka taimaka mana da aya?
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Wannan cikin Suratul Nahl aya ta 58 da 59, Allah ya ce: wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi wa ɗayan su bushara da mace an haifa masa, dhalla wajhuhu muswaddan, fiskarsa na cika da duhu, wa huwa kadhib, iya haɗiye fushi, ya tawara min alqawm, yana nisantan mutane saboda abun kunya ya faru a gidansa, an haifi ya mace. Min su ima bushira bi, dan bakin cikin haihuwar da aka masa bai shiga cikin jama'a. A jahiliya gabanin Musulunci, in aka haifi ya mace ga mutum bai shiga cikin jama'a saboda kunya. A gidan wani an yi abun kunya, ya mace aka haifa, shi yasa daga sati guda baya shiga cikin jama'a, yana jin kunya. A yumsikuhu ala hunin, ya riƙa tarin zai riƙe wannan abun da aka haifa a cikin walakanci ne, ya riƙe ta a walakance, aw ya dusu fi turab, ko kuma da ranta zai je binne ta. Akwai sahabban da sun musulunta, gabanin su musulunta sun binne 'ya'yansu mata. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Mugaffal radiyallahu anhu. Sai ya zo majalisin manzo Allah sai ya zauna, sai ya tagumi shi kadai. Annabi ya ce me ya same ka? Ya ce ba ko. Yayi tagumi, ana ta magana sai hankalin sai ya tafi nesa bayan ya musulunta. Annabi ya ce me ya faru? Ya ce ba komai. Annabi ya ce akwai abin da ya dame ka. Ya ce wallahi annabi, ina tuna wani abu da ya faru a jahiliya ne. Na yi tafiya na bar iyalina da juna biyu. Da na dawo bayan lokaci mai tsawo, ta haihu shekaru, yarinyar ta yi wayo, tana wasa a anguwa. Ina zuwa aka ce mun ga 'yata. Da na ganta sai na ce uwar yi mata ado, sai ta mata. Ina ɗauka uwar sai jikinta ya bata kamar ba na son yar. Sai nake cewa karka ci amana, karka ci amana, karka ci amana. Sai ya ce na'am, sai ya fita. Ya ce sai ya tuna wace rijiya ta fi muni a garinsu. Sai ya tafi bayan gari ya duba mummunan rijiya wanda cikinta duwatsu ne. Ya samu ba ruwa, ya leƙa ya ga babu wani alamar sauƙi a ciki. Ya ce sai na ɗago yarinyar zan jefa ta ciki. Ya ce sai ƙasa ya taɓa gashi na haka a fiska na, sai tana share mun ƙasar saboda jinƙai, tana sharewa. Tana kammalawa, ya ce sai na jefa ta cikin rijiya. Ya ce tana faɗawa ta yi mummunan ƙara. Ya ce sai na ji wani irin abu a raina. Me na ji shine har yanzu bata mutu ba. Ya ce sai na koma gefe na ɗauko wani ƙaton dutse na gingimo da shi bakin rijiya, sai na tura a kanta. Yana faɗa sai na ji bata ƙara motsi ba. Ya ce ina faɗan wannan sai na ga idon manzon Allah sallallahu alaihi na zubar da hawaye, yana cewa inda zan yi wa wani mutum azaba a kan aikin da ya yi A jahiliya gabanin musulunci, inda zan tsaye da haddi akan wani, ya ce wallahi da na tsaye da haddi a kanka, amma ka yi sa'a musulunci yana yafe abin da ya rigaye shi. Annabi ya zubar da hawaye akan zalunci da aka yi wa mace a jahiliya tun gabanin zuwan musulunci, gabanin saukan ƙur'ani, saboda tausayin mace. A haka a ce musulunci bai kiyaye haƙƙinta ba. Wallahu Allah azizun mabuwayi ne, hakimun mai hikima ne. Bismillah.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Walil mutallaqat, Allah ya ce ga matan da aka sake su, musamman shika na farko da shika na biyu, mata akwai jin daɗi, akwai kyautata musu. Kyautata na farko na wajibi, mace na idda bayan shika na farko da na biyu, matuƙar ba kuɗi aka yi ba, dole a bata wajen zama a lokacin iddanta na haihuwa ko na wata 3 ko na jini 3. Dole a tufatar da ita, dole a kula da abincin da za ta ci, dole a kula da lafiyarta na tsawon time da za ta yi idda. Idan za ta tafi bayan an sake ta, za ta fita a gidan, Allah ta'ala ya ce a ƙara kyautata mata, kamar da muka yi bayani a baya. A fitanta ma za a bata exit package ɗinta da za ta kammala ta fita gwargwadon arzikin da Allah ta'ala ya baka, za ka kyautata. Wasu sahabbai suka ce in kai talaka ne, akalla ka mata kaya da zai ishe ta ta yi sallah, shine da zani da riga da ɗan kwali da hijabi da abin da ya kama da wannan. In kana da wadata ka ba ta baiwa, kamar a yanzu a ce ka rabu da mace za ta tafi, sai ka ce to ga mota na baki, saboda arzikinka ya kai ka ba ta mota, ka taimaka mata da direba da kuɗin shan mai gwargwadon arzikinka. Saboda in rabuwar ya zama dole, ba a so a rabu daga nan alaka ta lalace, mai yiwuwa akwai karuwa tsakani. Albarkar ɗa ko ya ko 'ya'yan da aka haifa, ana fatan yan uwantaka ya ci gaba da wanzuwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mata'un bil ma'ruf, wannan kyautatawa din za a musu ne bisa ga urfi yadda aka saba ko gwargwadon yadda arzikinka ya zama Allah ta'ala ya baka za ka iya yi. Ka yi ƙoƙarin kyautata musu ko da za su fita a gidan, kar a walakanta su. A wajen yin wannan kuma shine ayar da muka ja a baya a kaman kwana 5 da suka wuce, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, cikin suratul talaq aya ta 7. Gwargwadon arzikin mutum haka zai yi. Allah ta'ala ya ce haqqan, wannan haqqan alal muttaqin. Malamai suka ce irin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, haka Ibn Usaymin rahimahullah daga yan baya bayan nan, suka ce duk maganar da Allah ya kawo ya ce haqqan alal muttaqina, iya nufin yin wannan abun wajibi ne, saboda mai tabbataccen abu ne ga masu takawa. Duk wanda yake mai takawa ba zai wasa da haƙƙin matar da aka rabu da ita ba, tana cikin idda ko bayan kammala idda gabanin ta ya aure. Shi yasa ya ce haqqan alal muttaqina. Waɗannan ayoyi ba su wuce guda biyu ba Allah ta'ala ya maimaita haqqan alal muttaqina. Aran maka nemo ɗaya.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Wannan aya ta Bakara 180 ita ce aya ta biyu da Allah ya kira wasiya sai ya ce haqqan alal muttaqina. Aya ta 180, sai kuma ita wannan ta 241 ita ma ya ce haqqan alal muttaqin. A usulubin Qur'ani an ce haqqan alal muttaqina, to wannan umurnin akwai nau'in wajibci a ciki ko ba da dukkanin wajibinsa ba. Kenan dole duk kankanta sai an kyautata mutallaqat, saboda shi haqqan ne alal muttaqina, masu takawa ne kadai ke kiyayewa. Don Allah wannan ba kare haƙƙin mace ba ce? In ba Qur'ani muke karanta ba, ina za mu san wannan? Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa da aiki da shi a inda ya dace. In mun yi kuskure Allah ya yafe mana. Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu, Allah yake bayyanawa, lakum, gare ku, ayatihi, ayoyinsa, la'allakum, dan ana fatan, ta'qiluna, za ku zama mutane masu hankali. Allah yana fatan ku zama masu hankali. Kazalika, kamar wannan abubuwan da aka yi ta mana magana akai, haƙƙin wanda aka sake, haƙƙin wanda mijinta ya rasu, umarnin sallah, kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala, tausayi da jinƙai da ya saka tsakanin ma'aurata, yanayin halittarmu na tausayi na jinƙai, waɗannan su ne irin ayoyi. Don ayoyin Allah akwai kauniya, abin da ya halatta ya halitta, akwai shari'iyya, abubuwan da yake na shari'a. Ƙur'ani yakan kira ya ce kaza ayoyin Allah ne, suna da yawa. Aran maka babu misali.
وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Jazakumullahu khaira. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, cikin Zariyat aya ta 20, 21, 22, 23. Muhallu shahid, Allah ta'ala ya ce wa fil ardi, a bayan ƙasa ko a cikin ƙasa ko a rayuwar da kuke a bayan ƙasa, akwai ayoyi ga mutane masu yaƙini. Wa fi anfusikum, a halittan kawunanku, mu'amalanku tsakanin maza da mata, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum, wannan aya ta Rum ta 21. Kaga min anfusikum, wannan sai ce wa fi anfusikum. Kaga alaka da ke tsakanin wa fi anfusikum da kuma halittar miji da mace da aure da Allah ya kira kenan, mawadda wa rahama da kuma nutsuwa. Waɗannan duk ayoyin Allah ne. Allah ta ce waɗannan ayoyi da yake bayyana mana, wa fi sama'i rizqukum, a cikin sama akwai arzikinku, a ƙasa akwai arzikinku, sannan akwai ayoyi gawa lil muqinina. Shi yasa Allah ya ce kadhalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Imam Shafi rahimahullah ya ce a cikin komai a duniya akwai ayar Allah. Ko me ka duba akwai aya ta Allah ta'ala. Yanzu wani bai san Allah ban ya shiga jirgi sai ya ce kai, advanced countries nan sun ci gaba, kaga jirgin kuwa? Amma kai mai imani kana ga jirgin sai ka ce Allahu akbar, saboda ka san wannan din Allah ya ba da ilimi aka yi, kuma ilimin ɗan kaɗan ne, ba na kirki ba ne. Duk abin da ya burge wanda bai san Allah ba, kai Allah kake fara tunawa, saboda ka san Allah ya yi wanda ya abin, kuma in Allah bai bashi ba zai iya yi ba. Ai Allah ya bamu wani abu ne ya hana wani abu. Me ya bamu? Ya bamu ilimin mu kera duniya, mu yi jirgi, mu yi mota. Amma wanda ya motar fa ba zai hana kansa mutuwa ba. Ka duba yadda Allah ya nuna gajiyawarsa, duk ci gabansa a duniya kuma zai mutu. Wanda ya kirkiro magani, pharmacist, ko wanda ya san magani yana rasuwa. Likita za ka ga ya goge, ka cire ran mutum zai rayu, sai ya yi sajiri, sai ka ga mutum ya warke iya tafiya, sai ka ce Allahu akbar. Me dalili? Allah ya yi likitan ya bashi ilimin. In Allah zai maka gajiyawar ka gane shi likitan ba shi ke ba, Allah ya bashi, shi fa zai rasu, kuma shi ma yana jinya. Sannan duk duniya idan aka fi yawan likitoci shine asibiti. Babu inda kuma ake da taron marasa lafiya duniya irin asibiti. Me dalili? Saboda Allah ta'ala zai baka wata ni'ima kuma sai nuna gajiyawanka a wani ɓangare, don kai dan adam ne. Duk waɗannan ayoyin Allah ne. A cikin kome ka duba akwai ayoyin Allah. Yanzu karatun da arama yake, wallahi aya ce ta Allah. Mutum ya karanta Qur'ani yana buɗe, ka ɗauko aya ko ka yi kwatance ko ka yi magana ko ka ce baka misali, a cikin ƙasa da sakan 5 ko 10 ko 20 mutum zai tuna wani abu ya kawo maka. Wata ran kuma sai ayar ta makale. Me dalili? Don Allah yana cewa mu 'yan adam ne, muna da iya kasawa. Me dalili? Sai baka wani abu kuma wata ran sai ya jarbi maka kai mutum ne, kai ba Allah ba ne. Duk ni'imar da ya maka akwai abin da ba za ka iya ba, saboda kamala 100% ta Allah ne subhanahu wa ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.